Ahadith da kuma littafin Ashmawi, wanda karatunmu na satin da ya gabata mun yi, muna cikin babi na salloli ko kuma farillan sallah, mun kammala shi. Mun shiga sunnoni na sallah, mun kammala shi. Insha Allahu yanzu za mu tashi akan makruhatus salat. Wa amma makruhatus salati fa du'a ba'da al-ihram. Ce amma abubuwa da ba a so a yi su a cikin sallah shine yin addu'a bayan an yi kabbarar harama, an tada iqama, an ce Allahu akbar, kafin a fara karatun sura sai a yi shiru, a dinga yin a yi wasu addu'o'i da yake duk da cewa akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu yayi hakan. To amma a nan mazhabin mu ta Malikiya makruhi ne aikata haka, saboda kada wanda bai san menene hukuncin abun ba, ya tara ne a titi, shi ya tsammanin wannan abun yana ɗaya daga cikin farillan sallah, har ma idan mutum bai yi shi ba sallarsa ba ta yiwu ba. To wannan yasa aka ce shi makruhi ne, ba ma a so mutum ya yi shi. Wa qabla al-qira'ati, kuma yin addu'a kafin a yi fara karatu. Wa du'a'u fi athna'il fatihati, haka nan makruhi ne, ba a so a kama yin addu'a a tsakiyar karatun Fatiha, wurin da mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To nan gurin kuma sai mutum ya dinga saka addu'o'i kaza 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 kaza, sannan sai a ɗora ihdinas siratal mustaqim zuwa ƙarshe. To wannan makruhi ne, ba a so. Wa athna'is surati, haka kuma yin addu'a tsakiyar karatun sura, inda Allah subhanahu wata'ala yake maganan cewar wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, a Ubangijinku ya ce ku kira ni zan amsa muku. To sanda mutum ya zo ya karanta nan gurin, kawai sai ya tsaya ya dinka yin addu'a, Allah kaza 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 haka da shauransu. To shi makruhi ne. Shi kuma abin da ake nufi da makruhi a ibada ko a sallah, ana nufin cewar idan ka yi shi ba a so ba, hakan kuma yana nufin ya ɓata maka sallah. Na'am. Wa du'a'u fi ruku'i, haka nan yin addu'a a cikin ruku'u, saboda shi ruku'u idan an yi girmama Allah ake kawai, a yi masa kirari, a girmama shi, a azzama shi. To amma a cikin sujada kuma nan ne ake yin addu'o'i. Amma mu na mafi yawanci tasbihi ake yi, a yi tasbihi a ruku'u, tasbihi a cikin sujada. Amma abin da aka fi so shine sanda kai ruku'u ka girmama Ubangiji subhanahu wata'ala da kalmomi wanda suka cancanta. Amma idan kai sujada, wasjudu waqtarib da Allah yake magana, to sai ka ta gaya wa Allah dukkan abubuwan da kake da muradi. Wa du'a'u ba'da tashahhudil awwali, da tsayawa a yi addu'a bayan an yi tahiyar karatu, a tahiyar farko, an yi raka'a ta ɗaya da biyu za a yi tahiya. To bayan an yi wannan tahiyan, kafin a miƙe sai a ce za a tsaya a addu'o'i. To wannan shi ma makruhi ne, ba a so. Wa du'a'u ba'da salamin imami, da kuma tsayawa a kama yin addu'a bayan liman yayi sallama, ya ce assalamu alaikum, yayi kaza, to sai kuma mutum ba zai sallama ba, sai ya kama wasu addu'o'i daban. To shi ma wannan makruhi ne. Wasujudu ala thiyabi, da yin sujjada akan tufafi, shi ma wannan makruhi ne, ba a so. Kamar yadda da magabata suke yi, la'akari da irin gurin da ake ibada a lokacin zafi mai tsanani, sai mutum zai sujjada sai ya kawo leɓar rigarsa, sai shimfiɗa, sai ya sa goshinsa. Wasu da suna yin haka. To hakan makruhi ne, ba a so. Wal busdi, da yin sujjada akan tabarma, shimfiɗa, duk makruhi ne wannan. Alhamdulillahi, a wannan Ƙawata masallatai da muke yi a dukkanin gada a gurare mabambanta har a saka shimfiɗu, dukkaninsu wasu abubuwa ne sababbi wanda aka samar da su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, masallacinsa cikakken rufi bai da shi. Sannan kuma ginin katangar masallacinsa gwargwadon tsayin mutum, kana daga waje in ka miƙe za ka gano ciki. Sannan kuma babu wasu shimfiɗu da zai zamanto muƙaddara ma an kasa ƙafa ka akan shimfiɗa, to gurin da zaka sa goshinka akan ƙasa ne. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, wannan masallacin nasa haka yake. Haka nan zamanin Sayyidina Abubakar Siddiqu da wani sashi da lokacin Sayyidina Umar bin Khattabi. To wannan yin sujjada akan tabarma, shimfiɗa, makruhi ne, ba a so. Kawai abin da sallah take koya mana, kai bawa ka san kai fa ba kowa ba ne, ba kowan kowa ba ne, saboda yanzu ka zo garin Ubangijinka subhanahu wataala, sai abin da aka yi da kai. Wanda mun sani, na sha gaya mana, ita sallah tana koya mana wasu karatuttuka masu ɗimbin yawan gaske, sai dai iya abin da mutum kawai riska. Daga ciki shine, idan ka ga ɗan adam yana tinƙahu, yana taƙama, yana nuna isa, abubuwa guda uku suna tare da shi. A cikin wannan abubuwan guda uku, idan ya rasa abu ɗaya, to duk wani tinƙahonsa ya rushe. Na farko, kyawun sura yana sa mutum ya yi tinƙaho. Shi kuma kyawun sura gabaki ɗaya dunkule ne ya tattara a fuskan mutum. A fuskar shi ma sai ya tattara a abu guda biyu, shine ƙwayar ido da karan hanci. Tsakanin idanu sai shi ma ƙara tattara a abu ɗaya, shine karan hanci. Wannan idan ya zama to yana da kyau, fuskar mutum tana ɗanɗasuwa. Wa'annan gurabun guda biyu to su suke ƙara shi. To Allah subhanahu wata'ala da yake shi buwaye ne gagar misali, ya san ka. Kuma sannan ɗan adam idan yayi wanka, yayi kwalliya, babu abin da yake kyamata fiye da ƙasar da yake takawa. Yana tsananta, baya son ta sosai. Za ka ga baya son kura ta tile shi. Wani ma in zai sallah, za ka ga saboda ya saka kyawawan kaya baya son yin ruku'u saboda da kada ƙasa ta taɓa tufafinsa. To dan Allah ya nuna maka kai fa wa kowa ba ne, to fuskar da tafi kyau a jikinka, wanda a yanzu kai wanka ka saka kayayyakin kwalliya sama da guda 100 a jikinka, kana zuwa gaban madubi, ba fa kayan zaka fara kallo, fuskar zaka kalla. Idan fuskar ta haɗu, to sai ka ga mutum ya ce, "Eh, kayan nan fa sun hau." Amma in fuskar bata haɗu ba, sai a ɗauko ɗin ma a goge fuska. Fuska bata yi saboda bata ba da kalar da ake so, saboda ita ce muƙurakken bawa. To sai Allah ce wannan fuskar ta nuna sata a ƙasar da baka so, gurin da zaka zo ka bowalinka a nan zaka zubar da shi, bayan garinka a nan zaka zo, duk wata najasa ƙasar zaka zuba. To Allah ya ce to wannan gurin zaka zo ka sa goshinka. To sallah tana nuna mana kai ka dinga jin cewa kai ba kowa ba ne, baka da komai. To da haka daga sanda kake wannan addu'a din ko kuma kake a sujada, to ka ji wa ruhinka ya dinga gaya maka, ko zuciyarka ta dinga sanar da kai cewa kai ba kowa ba ne, ka zo a gaban wanda a yanzu in ya ga dama in ya ɗauke ranka, in duk duniyar nan gatan ka ne, babu wanda ya sai da maka da ranka, sai dai su kalle ka kawai. Kuma in ya makale ka a wannan yanayin sujadar, ga ka da ranka da komai, in ya makale ka kam, in za ka haɗiye likitocin duniya ka dinga shafa asibiti a jikinka, ba za ka warke ba in bai ga dama ba, sai dai ka ta zama a haka. To don haka shi Allah subhanahu wataala, ka ji cewar haƙiƙa ka zauna, ka zo gaban al'azizu, kuma sannan ka zo gaban alƙawi, ka kuma zo gaban almuntaqim al-jabbar. To ka ji wa kanka wannan, sai ka ji kai ba kowa ba ne, sai ka ji ɗabi'ar bai bauta ta sauka a ruhinka, sai ka dinga kaskantar da kai kana Allahu akbar, Allahu akbar, har ma ka dinga yin kuka. To da haka yin sujada akan shimfiɗa shi ma makruhi ne, wa shibihihima, da makamantansu, mimma fihi rafahiyatun, na daga shimfiɗar wacce a cikinta akwai abubuwan da za su ja hankalin mutum, irin kayayyakin kwalliya haka, ko irin kafet ɗin da duk abubuwa ne wanda za su ja hankali. Amma ba fa laifi ba ne ba, an fa mutum yayi, an gane, an karɓi ibadar shi. Kawai dai shi Allah subhanahu wataala me yake nema? Shine ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Ikhlasi kawai yake ne. In dai ka tsarkake zuciyarka, ka nufi zatin Allah, Ba komai. Amma kuma ka zo, akwai masu bautar guri, akwai masu bautar guri ko masu bautar masallaci. Wancan masallacin mai kyau ne, wannan masallacin bai da kyau, wancan akwai kura, wannan bai da kura. Sai mutum ya ki zuwa, ce ai wancan masallacin kura ce da shi. Kaga wannan ya tafi bautawa kyan masallaci, ba ya tafi bautawa Allah ba ne ba. To ala ayyi halin, Allah ya karɓi ibadu. Bi khilafil hasiri, sabanin tabarmar kesu, ba laifi, ita zaka iya sujada akan ta. Fa innahu la yukrahu sujudu alaiha, domin ita ba a karhanta yin sujada akan ta ba. Walakin sai dai tarkuha aula, barin sujada akan ta shi yafi. Ka idan da sallaka ka zo ka sa hannunka a goshi ka ji ka murmuso ƙasa, domin wata rana kai ma ka za ka zamanto ƙasar. Yau da bawa yana kallon irin abubuwan da yake fuskanta, wallahi da ya gyara abubuwan da yake, da ya gyara duk abin da kake tunƙaho da shi. Wallahi iya abubuwa abu ɗaya ne Allah ya baka da shi kake tunƙahon nan, wannan rayuwar ce. Kuma da zaka ɗauki samfur, ka ɗauki samfur a cikin misali, shine ita rayuwar da kake tunƙaho a cikin da ita, da Allah subhanahu wata'ala zai kaddara maka sakan ɗaya ya samu wani sashi na rayuwar ɗan season ɗinsa ya daƙile shi, wallahi sai kaga duniya ta yi maka kunci yanzu nan, sakan ɗaya yawa. Kuma in duk duniyar nan gatan ka ne, a kaddara sun fi wannan waye fi kowa kuɗi, to zama to duk ƴan uwanka ne duk irin wannan kuɗin mutumin suke da shi, wallahi ba sai su da maka da abin da ya ɗauke maka. To wanda yake da cikin wannan raunin, kana cikin wannan raunin, ai kaga ba kai ba ga wani jin isa, ba ka ba kaza, ba ka ba kaza, duk wannan ka ajiye shi, kai bawa ne, ka zo ka tsaya a gaban mai kai. Wasujudu ala kauri a ya ce wasujudu ala ard afdalu, yin sujada akan ƙasa shi yafi cancanta. Sai ya ce wa minal makruhi, yana daga abin da ba a so, as-sujudu ala kauri imamati, yin sujada a bisa kewayen rawaninsa. Mutum ne ya rawani ya nade kansa, sannan kuma sai ya zama to santar goshinsa nan akwai zagaye ɗaya na rawani, in zai sujada sai ya akan sa, wani shi ma makruhi ne. Aw ƙarfi kummihi, ko kuma gefen hannun rigarsa, shi ma yin sujada a wannan gurin makruhi ne, ba a so. Aw ridaihi, ko kuma gefen gwadansa, mayafinsa, ya saka shi saboda zafin garjin rana, shi ma ba a so, makruhi ne. Wa qira'atu fi ruku'i was sujudi, da yin karatun alqur'ani a cikin sujada da ruku'u, dukkanin su makruhi ne, ba a so. Was sujud wa du'a'u bil ajamiyyati, haka nan kuma yin addu'a da yaran da ba larabci ba makruhi ne, amma me lil qadiri ala al arabiyyati, ga wanda yake da iko ya iya yin larabci, to makruhi ne, ba a so. Amma in baka iya yin larabci ba, ko baka haddace wasu sashin addu'o'i da ake karantawa ba cikin sujada, shikenan sai ka sa goshinka a ƙasa ka dinga cewa Allah, amma kar ka daga murya, kar ta fito. Ta gaya wa Allah damuwanka, Ubangiji ai kaza, a taimaka mana kaza, Ubangiji ga share mana hawaye. Ai ta gaya wa Allah da yaran da kake ji. Shi Allah subhanahu wataala babu yaran da baya ji, wanda yake iya fahimtar yaren tsutsa ma, balanta naka. Duk irin sunan da ta kira da shi yakan amsa mata kuma ya bata abin da take buƙata. Haka kuda, haka kudau da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. A ga kai kowane irin yare kai, ai ya sani, amma kar ka furta ya fito fili. In ka furta ya fito fili, to wannan sallan sai ya zama to wani hukunci ya shigo ka. Walal iltifatu fi salat, haka nan yin waiwaye a cikin sallah shi ma makruhi ne. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, daga sanda mutum yana sallah sai waiwaya, sai ya kalli wani guri haka, Allah subhanahu wataala zai ce da shi: "Ila man taltafit? Ila man huwa khairun minni." Kai ko wa kake waiwayawa? Wane ne wanda ya fi ni alkhairi kake zuwa kake kallon shi? Shikenan sai Allah ya baka da kanka. Shikenan kaga lamari sai ya ɓaci, shi ne zai shigo. Allah ya sa mu kiyaye. To shi kuma wannan iltifat biyu ne: akwai iltifatu zahir, akwai albatin. Iltifatu zahiri shine wanda mutum zai kalli ɓangaren hagu ko ya kalli ɓangaren dama da kansa. Shi kuma na baɗini shine zuciyarka. Sanda ka ce Allahu akbar, Allah zai fuskanto ka, sai kalli zuciyarka taho. Idan ka taho sai ya karɓa. In kuma ya ce ka ce Allahu akbar, sai ga iya harshen ne ya faɗa, amma zuciya kuma ta kalli wani abu, shi kenan sai a baka ta waiwaya ta kalli wani abu. To shi kuma Allah subhanahu wataala, wannan zuciya ita ce mahallin shahidinsa.
Ita ce mahallin nazararsa. Ko Annabi yana gaya mana, inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah baya kallon surar da ya muku, baya kallon dukiyar da ya baku, kawai zuciyarku yake kallo kawai. Kana cewa Allahu akbar, to zuciyar da aka kalla da gaske ta faɗa. In da gaske ta faɗa, shi ke da sai a fuskance ka a maka abin da kake baradi. In kuma da gaske ta fuskanta ba, shi ke da sai ka ga mutum ya idan da sallah sai ya zama to katon makareci. Kaga ai al'amari ya ɓaci, mutum yana sallah kuma yana yin ƙarya, ai kaga sallar sa ba ta karɓuwa. Ko kuma muka ga mutumin da yake sallah yana cin amana, ai ka tabbatar da cewa wannan sallar ta ba ta karɓuwa. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, haka Allah ya gaya mana. Duk wani alfasha da munkari, in dai ka sallar ka ta karɓu, to wallahi sai ta hana ka aikata shi, wallahi sai ta hana ka aikata shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani sahabi ya zo, yake ce, ya Rasulullah, inna fulan qad nafaqa, inna fulanan qad na wani wallahi ya zama munafiki, ya ma'aikin Allah, wani ya zama munafiki. Sai Annabi ya ce, da ya juya sai kalle ya ce, ah, awalam yusalli, bayan yin sallah ne kake ce masa munafiki? Ce yana sallah amma wala ba sa biya, ba laifi tunda sallah ba ta hana shi aikata abin da yake aikata ba. Sai Annabi sai ce da hito, ka ƙyale shi, wannan sallar tasa za ta hana shi abin da yake aikatawa tunda dai yana yin sallah. Ko sati ba sai ga ya zama cikakken sahabi salihi na gari. Saboda ai ka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai dungurungun ne, duk da tun zuciyar kan ka kalle shi ma sai a ɗauke shi. Ana yin sallar kawai wannan bawan Allah sai zuciyarsa ta dinka wankuwa, ta dinka wankuwa, ta dinka wankuwa, sai dai zama duk dattin an wanke shi, ana karɓar sa. To amma idan ya zama to kana yin sallah kullun zuciyarka tana kallon wasu abubuwa, wani ma yana ta da kabbara yana shiga sallah, to lokacin kuma duniyar take ƙara shiga wasu ƙoƙari ake abu ƙarfin zuciya. Za mu ji yadda mai littafin Akhdari ya gaya mana ba, sai daga sanda ka zo za ka yi kabbara za ka shiga sallah, fa farriq qalbaka anid dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka, har zuwa ƙarshe. Ce kana cewa Allahu akbar, to ka karkada zuciyarka daga duniya da duk abin da ke cikinta, ka shagaltu da bibiyar muraqabar Ubangijinka. Duk Ubangijinka kawai kai yake kallo, ba kar ka ji kowa, ba kowa yake kallo ba, kawai kai kadai kake kallo. In kun cika duniya kowa kabbara yi, ka ji a zuciyarka kai kadai kawai ake kallo. Washtagil bi muraqabati maulaka, ka shagaltu da bibiyar ubangijin da yake, sai ka samu alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ji a ruhinka, a kalbu ɗinka ko a sirrinka, Allah sai ce da kai hamidani abdi, bawa na ya gode. Har zuwa da ƙarshe da Allah yake cewa hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Wa tashbikul asabi', haka nan da mammotsa ɗan yatsu, wa farqa'atuha, da ɓaɓɓalla su duka wani bas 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 a sallah, duk makruhi ne, ba a su. Wa wada'u yadayhi ala khasiratihi, da ɗora hannunsa akan ƙugunsa ana sallah, mutum ya ɗora hannu a ƙugu, makruhi ne, ba a su. Wa iqa'uhu, da kuma kafe hannuwansa, in ma zai zama to wurin su sai kafe su a tsaye da makamanta su, shi ma dukkanin su makruhi ne, ba a su. Wa tagmidu ainihi, da kuma rintse idanuwansa ana sallah, mutum rufe ido, makruhi ne, ba a su. Wa wada'u qadamihi al-ukhra, wa wada'u qadamihi ala al-ukhra, da ɗora diddigensa akan ɗaya kafar. Misali, mutum yana sallah sai ya ɗauki kafarsa ta dama sai ya ɗora kan kafarsa ta hagu, to wannan makruhi ne. Wa tafakkuruhu bi amri dunawi, da tunaninsa ga al'amuran duniya, shi ma duk makruhi ne, ba a so. Wa hamlu shay'in bi kummihi, da ɗaukan wani abu a rigansa. Aka ce kummu ana nufin hannun riga. Shi kuma hannun riga a za mu kalle shi, ana dai samun waɗanda suke irin manya-manyan hannun rigunan na zaka an yi bunjuma, to irin ta ake nufi. Kada mutum ya samu ya makale dan rataye wani abin a hannun rigarsa, makruhi ne, ba a so. Amma kuma mun sani a yanzu ai muna saka wayoyi a rigunan aljihunmu. A ga wannan wayar saka ta aljihu shi ma makruhi ne, shi ma makruhi ne, saboda duk abin da zai ja hankalinka zuwa ga barin tunaninka ga lamarin sallarka, to ba a san ka kuɗi kusance ka ma duka. Wata rana sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana idar da sallah ta nafila a ɗakin sayyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha. Yana kammala sai ce, ina kike? Ta zo, ce cire wannan labulen daga ƙofar ɗaki, cire shi. To labulen akwai tasawir a jiki haka, zane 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 haka. Sai ta ce da shi to, tana cikin ciriya sai ke ce ina sallah sai wannan tasawir ɗin nasa sai ke bujuro mu a sallata. Wannan wani karatu yake koya mana.
Ba yana nufin shi abin zai cutar da shi ba ne ba. A wannan abun inda an bar shi zai zame mana tamkar wani abu ne wanda ya zama to sunna za mu dinga saka shi. Kuma in dai za mu dinga saka shi a cikin sallolin mu, za mu dinga kallon sa ne ana ruku'u, ana ƙara kallon wancan abun ya fi kyau, wannan bai fi kyau ba. An gane? Sallallahu alaihi wasallam ya iya mu'amala da bayin Allah sosai. Sai ce wa abathun bi lihiyatihi, da yin wasa da gemunsa makruhi ne, ba su. Wal mashhuru fil basmalati, mafi shaharar zance a cikin yin bismillah a sallah, wa ta'awudi, da yin a'uziya kafin a fara karatun sallah, alkarahatu, makruhi ne, amma fil faridati, a sallar farilla, dunan nafilati, koma bayan sallar nafila. Nan ba za mu mutu Maliki a haka aka tafi. Amma fa yin hakan, ana gaya mana, ina ƙara jaddada mana, makruhi ne. Hakan ba yana nufin idan fa kayi sallan ka ya ɓaci ba. Wa an Malikin qaulun, an samu magana a gurin Imam Malik, wata magana da yake cewa bil ibahati, ya ce a ma ya ma halasta. Dalili ku shine a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu amrin dibalin la yabda'u bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa al-abtar. Duk wani abu wanda yake da albarka, in dai ba a fare shi da bismillah ba, to yana da yankakkiyar albarka. Wa an ibn Maslamata, kuma an sami magana da gurin Ibn Maslamata, shi kuma yace annaha mandubatun, lalle yin bismillah da a'udhiya a sallah mustahabbi ce ma, ana so. Wa an Ibn Nafi' wujubuha, shi kuma dan Nafi' ya ce wajibi ne ma in za a yi sallah a yi a'udhiya, a yi bismillah. Fa in fa'ala shay'an min al-makruhati fi salati, idan mutum ya aikata wani abu a cikin sallarsa daga cikin abubuwan da ba a so, kuriha lahu zalika, an ƙi masa hakan, amma me, wala tabdulu salatuhu, sallar shi bata ɓaci ba. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Za mu wadata iya nan. Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi babu mandubatis salat cikin littafin Ashmawi insha Allah. Alhamdulillah. Sani ko da akwai mai.